Abba Gida Gida ya mayar wa Ɗan Bello martani akan tonon asirin da ya yi musu.
To jama'a, Ɗan Bello ya dawo kan Kwankwasiyya. Wannan shine ke tabbatar muku cewa idan mutum zai gwagwarmaya, to babu ruwan shi da siyasa. Dan muddin zaka ɗauki ɓangaranci, to wallahi ba za ka iya faɗan gaskiya ba. Saboda dole akwai wanda zaka kare. To jama'a, ku yi haƙuri, ita gaskiya haka take, ɗaci gare ta, kowa ma ya yi haƙuri.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda ake kira Abba Gida Gida, ya mayar wa Ɗan Bello martani akan wata fallasa da ya yi musu ta satar kuɗin talakawa. Soyayyar Ɗan Bello da ƙaunarsa tana ƙara shiga zuciyar mutane sakamakon yadda Ɗan Bellon ya kasance yana fallasa satar 'yan siyasa, inda kuma Ɗan Bellon ba ruwan shi da ɓangaranci ko kuma wariya. Duk ɗan siyasar da ya saci kuɗin talakawa a Najeriya, Ɗan Bello baya ɗaga masa ƙafa. Baya duba cewa wannan ina da alaƙa da shi ko kuma ɗan uwana ne, bari na ɗaga masa ƙafa. Kawai buɗe aikinsa yake yi akan kowa da kowa, irin dai abin da Bahaushe ke cewa kan mai uwa da wabi. Abin da mutane ba su sani ba ko kuma suka manta shine tun kafin Ɗan Bello ya hau kansu Ganduje, wato 'yan APC, sai da ya fara buɗe wa 'yan ɓangaren Kwankwasiyya wuta, inda yake zaƙulo wasu abubuwa na gazawar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Daga baya kuma sai ya shiga ɓangaren 'yan APC, wato ɓangaren su Ganduje da su Tinubu, inda ya fara da oga kwata-kwata, wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, akan badakalar man fetur ɗin Najeriya. Daga bisani kuma ya sauko zuwa jihar Kano, wato ɓangaren su Ganduje, inda ya fallasa wata gagarumar badakala ta Murtala Sule Garo ta wasu mahaukatan maƙudan kuɗi da Murtalan ya wawura ya sai katafaren otal a ƙasar Saudiyya. Kuma shi Murtala Sule Garo kowa ya san cewa ɗan hannun damar Ganduje ne na gaban goshi, musamman shi da Nasiru Gawuna. To bayan Ɗan Bello ya gama fito da wannan gagarumin al'amari na Murtala Sule Garo a ƙasar Saudiyya, kwatsam sai ya fito da wata sabuwar badakalar wadda ta ma fita Murtala Sule Garon. A wannan karan kuma matar Oga ce ta yi, wato matar Ganduje, wato Hajiya Hafsa wadda ake wa laƙabi da Gwaggo. To ana tsaka dai da haka, 'yan ɓangaren Kwankwasiyya suna ta murna suna jin daɗi sakamakon yadda Ɗan Bello yake ta tona ɓangaren su Ganduje asiri. Ashe dai Ɗan Bello yana nan tafe kan ɓangaren Kwankwasiyyar. Sai dai bayan Ɗan Bello ya yi wannan fallasa a ɓangaren Kwankwasiyya, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya fito ya kare ɓangaren nasu, inda ya mayar wa Ɗan Bello martani. Kafin a ji martanin Abba Gida Gida, ga fallasar da Ɗan Bello ya musu.
Mun bankaɗo muku irin satar kuɗaɗen talakawa da ake yi a baya, amma me ake tafkawa a halin yanzu? Bari na bayyana muku yadda dokar sayarwa da gwamnati kayan kwangila ke aiki. Idan gwamnati za ta sayi kaya a hannunka, za ta baka kuɗi ba sai ka kawo kaya, ba na gishiri na baka manda. Haka zalika ana baiwa kamfanoni daban-daban damar neman sayarwa da gwamnati kaya ta yin tanda da bidding domin tabbatar da adalci da kiyaye almundahana. Bari na gabatar muku da ƙananan hukumomi guda 44 a jihar Kano waɗanda
aka ce dole sai sun sayi magani wanda za a raba wa jama'a.
Saboda haka aka ce wa kowace ƙaramar hukuma dole sai ta biya naira miliyan 10 kafin haraji da za a kawo wannan magani a basu. Bari mu bita, idan gwamnati za ta sai da kaya sai an kawo kaya take bada, kuma ana baiwa waɗannan kamfanoni damar yin tanda da kuma a zo a yi bidding. Yau wato an gane. Yanzu ga wani saƙo nan da ɗaya daga cikin shugaban hukuma ta ƙananan hukumomi ya turawa duka ciyamomin ƙananan hukumomin jihar Kano.
Hello 'yan uwa, barkanmu da yamma, da fatan an wuni lafiya. Ya ruwa? Yanzu nan aka ce a bada sanarwa cewa kuɗin nan da muka biya na magani naira miliyan 10 wanda aka yi wa harajin nan, kowane local government su tabbatar cewa sun yi due process, sai a yi selection wannan Novomed din a matsayin shi aka yi wa awarding contract. Lallai lallai za a biyo a tabbatar kowace local government ta yi comply daga gobe. A tabbatar an yi due process, an yi compiling, an yi attaching a jikin wannan voucher. Wannan shine umarni. Lallai lallai gobe kowa ya yi wannan. Wannan shine umarnin. Ina mana fatan Allah ya kare mutuncin mai kare mutuncin gwamnatinmu.
Wato man Sagir, shi wannan kamfanin Novomed, ai ina gani ya kamata mu duba asusunsa mu ga ko sun tura waɗannan kuɗi.
Idan muka lura za mu ga ƙananan hukumar da suka turo kamar Tofa, Bebeji, Ɗanbatta, Dawakin Tofa, Doguwa, Kumbotso, Tudun Wada, Gezawa, Ungogo, Warawa, Kabo, Kura, Ajingi, Madobi, Bichi, Gwarzo, Rogo, Garun Malam, Takai, Shanono, Kiru, Makoda, Nasarawa da Gabasawa.
Wannan abu bai daidai ba. To na farko dai mun ji shugaban ƙananan hukumi yana cewa a zaɓi Novomed. Na biyu kuma wannan ba kwangila ba ce, dan da kwangila ce mutum nawa ne waɗanda aka ba su kwangiloli kuma har yanzu ba a biya su kuɗaɗensu ba tsawon shekara shekaru, wasu ma sun shekaru 10. Mai lissafi, Miliyan 9 sau 44 ya kama miliyan 396 kenan kowane wata. A shekara kuma biliyan 7 da miliyan 700. Kuma wannan adadin kuɗi zai sa mutane 235,000 maganin naira 20,000 20. Jira, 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 jira. To wai waye mai wannan kamfanin na Novomed? Musa Garba Kwankwaso ne, dan uwa ne ga Madugu, shugaban NNPP na ƙasa, kuma uban gida ga gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida. Yanzu tambaya na ana ita ce, wai ina hukumar bincike da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano? Ya aka ana irin wannan almundahana a fili amma kun zama kamar makafi? Ko dai da gaske ne ɓangaren gwamnati kawai kuke wa aiki? In haka ne, sai ku daina saka wannan suit ɗin, ku fara sa fararen kaya da jajayen huluna, kuna yawo kuna bambaɗanci. Idan za ku yi wa talakawa aiki tsakaninku da Allah, to sai kun fidda tsoro, kun bincike ita kanta wannan gwamnatin da ta dora shi. Kuma wannan magani idan har an siyo shi, to a fito da shi a nuna mana magani. Ko kuma masu sauraro, me kuke gani ake ƙoƙarin yi da waɗannan kuɗaɗen magani?
Kamar yadda ɗan Bello ya ce, wannan magani idan an siyo shi to a fito da shi a nuna a gani. To a nan dai za ku ga wani ɗan Kwankwasiyya, wato ɗan ɓangaren su Kwankwaso, ya yi ƙoƙarin tabbatar da wannan magana da ɗan Bello ya nema a yi, wato batun fito da magungunan da ɗan Bello ya buƙata a yi idan har ana da gaskiya. Bari ku ga hujjar da wannan ɗan Kwankwasiyyar ya kawo, wanda idan an kalli har ƙarshen bidiyonsa za a ga hujjojin da ya dogara da su.
Tabbas ɗan Bello, zan fare maka godiya da jinjina akan irin namijin ƙoƙari da kake na gurin wayewa da al'umma kai akan shugabanninsu. Ni ɗan Kwankwasiya ne kuma bana da na sanin zama ɗan Kwankwasiya. Akwai magana da ka fito da ita ta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akan abubuwa da suke faruwa akan harkar lafiya. Abinda isa ya kara min ƙarfin gwiwan ma tsaya yi wannan maganar da aka ce wai ana zargin shi ya fitar da wannan makudan kuɗaɗe amma ta harkar lafiya. Ba hotel je ya siya a ƙasar waje ba, bai je ya siya a cikin Najeriya ba, sannan bai sai jirgin ruwa na shaƙatawa ba. To alhamdulillah, anan nake sake gaya wa kuma 'yan midiyan mu, musamman wanda gwamnati ta ɗauke su akan su mata aiki, wannan abubuwan duk kuskuren ku ne. Domin kuwa in aka biyo ni zan tabbatar da cewa wannan kuskuren ku ne, domin wannan harkar lafiyan ta tabbata an fitar da kuɗin, kuma sannan ana aiki da wannan kuɗin kamar inda zan kunna muku a wannan bidiyon. Aka sima ana bin ƙauyen da ba su da asibitittuka mota, ana bin, ana bi, ana ba su magani, ana auna su, ana musu abubuwan da ya dace. Za ku gani, domin an kawo wannan abubuwan a BBC, BBC ta ɗauki wannan labaran. To a nan hisa bana da na sanin zama dan Kwankwasiya, domin kuwa na san insha Allahu ban ce baya laifi ba ko kuma a'a, amma menene mu sauƙi sauƙi muke nema. Tabbas harkar lafiya ana iya bakin ƙoƙari akan wannan kuɗaɗen da aka fitar, kamar inda zan kunna bidiyo shaida. Ƙauyen da ba su da asibitittuka ana bin su ƙauye bayan ƙauye, ana ba su magunguna, ana auna su, sannan ana gane cututtukan da suke damun su. In babu wannan maganin a gurin, sannan za a rubuta musu takarda su je su karɓi maganin ko kuma a kawo musu. Don haka ita Kwankwasiya gidan hujja ce. Ban ce a'a ba, amma kuma ni ga hujjata, in ta gamsar da kai shikenan, ba ta gamsar da kai ba kuma wannan shikenan. Amma dan Allah na nabi, yan midiyan mu, ku tashi ku dinga ɗauko irin ayyukan da wannan gwamnatin take yi, domin da kuna aikin ku yanda ya kamata, tabbas da ba za ma a kai ga haka ba. Kuma ba wai ina kalubalantar ɗan Bello ne dan bai kyauta ba ko a'a, wannan fito da gaske Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mutuncin sa, domin ko akwai hujjar ana yin wannan taimakon na magunguna, kuma ana taimaka al'ummar ƙauye wanda ba su da asibiti, ba sa iya takuwa su zo asibiti su zo su karɓi magunguna. So don haka, dan Allah ku tsaya makalla da ku, kuma ku yi mana sharing. Dan Allah duk ɗan Kwankwasiya mai kishin Kwankwasiya yi mana sharing, domin a tabbatar da al'umma cewa wannan kuɗaɗe da ake fitarwa fa ba aljihun Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suke wucewa ba, ana yin aikin da aka cire su domin su. Dan Allah ku taya mu da sharing. Zan kunna muku bidiyon yanzu.
Cikin wannan mota ma'aikatan mu guda biyu zuwa uku wanda suke bada magunguna kuma suke ɗaukan duka a bayanai na marasa lafiya kamar yadda suka yi wa likitoci da dangoginsu, kuma ake bada magunguna a cikinta. Kamar a tsawon wata ɗaya wannan gari zamu ziyarce shi kamar sau huɗu kenan a gaba daban-daban. Duk sati zamu zo sau ɗaya mu gabatar da aiki irin wannan. Wanda muka samu larurar da ya zo mana da ita a tana da dangogi guda biyu. Na farko, ko ta fi ƙarfin adadin kwararrun da muka zo da su nan gurin, ko kuma tana buƙatar kayan aiki ko kulawa, muna aikawa, muna rubutu, mu ba da abin da ake kira referral, ma'ana a tura mutum asibiti na gaba.
Don a ci gaba da duba shi kuma a bashi kulawa ta ƙwararru da kuma kayan aikin da bamu to da shi ba a nan wajen. Mukan bibiya kuma mu tabbatar da cewa abin da ya kamata a yi ɗin nan kamar da muka nema an yi shin Allah yadda.
Aikina shine duba masu ciki. A halin yanzu muna da masu ciki guda 13, wanda a cikinsu an samu mata takwas waɗanda ba su taɓa zuwa awo ba. Na ba su shawarwari na su samu su je awo saboda yana da mahimmanci saboda lafiyar su da lafiyar abin da ke cikinsu. Sannan na ba su shawarwari akan abincin da za su ci da kuma lafiyarsu da abin da ke cikinsu.
Kina cin abinci, kina bacci ki lafiya ƙalau. Muna ganin marasa lafiya kala daban-daban kamar irin su malaria, hypertension, ulcer, su irin general body pain da dai kuma sauransu, da kuma masu ciki ANC da kuma masu wato family planning. Duka muna ganin su, muna duba su, kuma muna ba su magunguna.
Dama za mu samu matsala, za a je ga mai magani ya zo, likita ya zo gida. Shi ne muka samu muka karɓa, amma mun gode, Allah ya yi albarka.
Dama matsalar nan mun daɗe a cikin ta muna fama da ita na rashin ainihin ka gurin karɓar magani. Yau gashi sai Allah ya kawo su, sun zo sun sami mu, gashi a zuwa gida. Wannan yake na ainihin magani a yanzu sakamakon matsalar da take damunsa kan maganin ₦50 ka biya 700 ko 8 zuwa gun shan magani. Dalilin da yasa kenan wani abun baya muke gagara domin zuwa can din. To amma kuma mun yi wa Allah godiya sakamakon magani gashi ya zo har gida. Wannan yake mu dai ba a taɓa mana irin wannan ba tun daga ainihin yanayin sanin mu a biyo mu har gida da magani ba a taɓa mana ba, amma gashi Allah ya kawo mu.
To idan an tuna dai lokacin da Ɗan Bello ya fallasa satar Murtala Sule Garo, wato ɓangaren sa Ganduje, wanda ya ce Murtalan ya saci kuɗin 'yan Kano ya sai katafaren otal a ƙasar Saudiyya. To bayan wannan Murtalan bai fito ya ƙaryata Ɗan Bellon ba, bai fito ya yi tsokaci akan maganar ba, hasali ma gaba ɗaya bai kula maganar ba. Duk da cewa Ɗan Bellon ya gabatar da hujjoji da takaddu a abin da ya faɗa. Haka shi ma dai bayan wannan fallasar da Ɗan Bellon yawa matar Ganduje, wato Hajiya Hafsa, ita ma dai bata fito ta ƙaryata Ɗan Bellon ba, bata fito ta kare kanta ba, hasali ma bata ce komai akan maganar ba, duk da cewa ita ma a bankaɗar da ya mata ya gabatar da ƙwararan hujjoji na takaddu. To sai dai shi Abba Gida Gida gwamnan Kano bai yi haka ba. A lokacin da Ɗan Bello ya fallasa su, Abban ya waiwayi maganar ya kuma bibiye ta domin dai a binciko menene gaskiyar abin da Ɗan Bellon ya faɗa. Ga dai wannan walafar ta rubutu da DW Hausa suka wallafa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya umarci hukumar Anti-Corruption ta jihar Kano ta gaggauta ƙaddamar da bincike kan badakalar sayar da magunguna da Ɗan Bello ya zargi a bidiyonsa. Wato dai Abban ya umarci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta yi bincike ingantacce akan maganar Ɗan Bello. To daga ƙasan wallafar da ta DW Hausa ga abin da aka ci gaba da rubutawa nan. Ba ni da masaniyar badakalar siya magunguna a ƙananan hukumomin Kano 44 da Ɗan Bello ya zargi a bidiyonsa. Saboda haka na umarci ƙaddamar da bincike. Cewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. To wannan ne dai karo na farko da Ɗan Bello ya zargi wata gwamnati ko kuma 'yan siyasa, har kuma ɗan siyasar ya kula maganar Ɗan Bellon har ma ya bashi amsa. Amma duk tuhume-tuhumen da Ɗan Bello yake wa 'yan siyasar baya ba sa kula shi, duk da cewa yana gabatar da ƙwararan takardu na hujjoji a duk abin da ya faɗa.